A hannun waɗannan mutanen ba. Kun gano wannan? Kuma ilimi fa, kar ka je ka koyi Qur'ani da hadisi a wajen malamai. Inna har ƙasar ɗin fa ƙira'a fa, ƙasar na ƙira'a wannan da ake ji na Alƙur'ani, sai ga suna cewa kaka sauraro na wannan ɗan bida'a ne, khawariji ne. Qur'ani fa sautin shi ya zama laifi, saboda ya ƙi shiga ƙungiyarsu, ya saba manufansu. Me laifin ƙur'anin? Oho. To yanzu kenan ana nan ana tafi, sai kaka ƙara karanta Alƙur'ani saboda Yahudi ne suka ƙera injinan da aka buga Alƙur'anin, sai ka jira wanda za zo su buga maka. In kuma rubutun hannu ne, to ai mun babu aula waɗanda suke alarammomi da ke rubutun hannu ba su ne waɗannan gardawan ba. To idan aka fitar da Malam Albani da Malam Jafar daga da'irar sunna, kana tsammanin waɗannan su sun ma shiga da'irar ne? Da wannan ne za ku fahimci fa harin an kama Ƙur'ani ne gadan-gadan fa. Duk hadisai nan gaba sai sun hana karantawa, saboda injinan da aka buga hadisan nan fa Yahuda suka kera su. In dan za a kalli ƙari'i kamar Khalilul Husri a cewacin da ɗan biɗa ne, shi ma ya yi huruji, saboda kana ƙara jin sautin karatun shi. Mun gane, kamar Abdulbasit shi ma faɗa haka a kan shi, sautin karatun shi saurari ya zama laifi, saboda shi ma an badda shi. To kana nan ana tafakan isa, sai wannan shigantakan waɗannan 'yan tsageren ya kai zuwa ga injinan ma za su ce na kaza ne. Da wannan ne za ka gane kawai salon mai ta tsine ce za a dawo da ita. 'Yan ba agogo, 'yan ba TV, 'yan ba kaza, 'yan ba kaza, don a hankali ake tafiya. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi za suke cewa wai da kuturu ga mai kyasbi sai ce me? Da haka muka fara.